'Yan mata, barka da wannan lokacin.
Barka dai.
'Yan mata, na ganki kuma ina so. Ya za a yi yanzu?
Ai kawai zuwa za mu yi wancan restaurant ɗin, wato wajen sayar da abinci, don mu yi magana yadda zan fahimce ka sosai.
Wane kalan abinci ne za a kawo muku?
Yawwa, a kawo min farfesu da juice, wato ruwan lemu.
To ni ma a kawo min irin nata.
Ka ga mun yi ankon farfesu ko? Darling, to ka sha juice ɗin mana, ko ba ka son irin sa ne a canzo maka?
Ina so mana, amma dai ke ki ɗauka har da nawa duk ki haɗe ki shanye.
To don me?
Don ni ina son in sha, amma fitsari ne ya matse ni kamar zai fasa marata ya fito da ƙarfin tsiya.
Haba ya darling, don haka ne to ka je waje mana ka yo fitsari ka zo ka sha, don ya zama muna sha a tare irin na masoya.
Ke, ki biya mu kuɗin abincinmu.
Darling ɗina ne zai biya, kuma gashi tun ɗazu nake jiran sa bai dawo ba.
Ai sai ke biya mu kuɗin abincinmu na ₦10,000 da kuka yi oda da ke da saurayinki.
Wallahi ban san shi fa fa.
Babu ruwanmu da kukan da zaki yi, sai ke biya mu kuɗinmu. Wallahi ba za mu bari ki bar wajen nan ba sai mun karɓi wani abu. To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.